Akwai kiristan da zai gina masallaci, musulmai su yi sallah a ciki. Akwai kiristan da zai sama musulmi lema don yana sallah a rana, saboda kyakkyawan fahimta da zaman lafiya. To amma galibi ana fakewa da ƙabilanci ne. Idan faɗa na ƙabilanci ya fara, sai a mai da shi na addini. A ƙasar na an waye gari hatta sata sai a mai da ta addini, ta addini. Ka ji ɗan daba ya zo na satan kayan mutane, yana fasa kantin mutane, amma yana Allahu akbar, Allahu akbar. To Allah ya hana sata ai. Wani ne Allahu akbar kuma a wajen sata? To wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka kowaɗanne daga cikin waɗannan, musulunci ya ba da ƙa'idan yadda za a zauna da su. Da mushrikai, su ba haɗa gari ɗaya da su, garinsu daban, na musulmai daban, saboda babu amincewa. Za mu zo mu ji shine su ba auren matansu, kuma akwai ƙa'ida, idan sun ce za su musulunta, sai an musu interview, sai sun yi rantsuwa ba cutarwa za su yi ba, za su musulunta don Allah ne. Amma yau idan kirista zai musulunta, ba buƙatar su ya rantse, kawai kalma za ka bashi, kalma za ka bashi. Ga tallan addinin musulunci ana ta yinsu a duniya ko ina. Babu addinin da ke saurin haɓaka irin addinin musulunci. Duk duniya ta san wannan, da musulmi da kiristocin da yahudawan da koma wane ne, duk sun san ba addini da ke saurin haɓaka irin musulunci. Allah yana cewa la ikraha fi din, babu tilastawa a shiga addinin musulunci. Yawa mutum zai musulunta, sai a tambaye shi a ce ba wani tilasta ka ba? Saboda addinin musulunci ba a tilastawa, ba a tilasta mutum. In yana sha'awa ya shiga, in baya sha'awa ya yi abin da ya dogara da shi. To yan uwa masu girma, wayannan su ne abubuwan da wato a musulunci ya yi bayani akan yadda ya kamata a zauna da kowa. Ba a kulla yaƙi tsakanin musulmai da kiristoci, ‘yan uwan juna ne. Ba a kulla yaƙi tsakanin musulmai da yahudawa, ‘yan uwan juna ne. Amma idan ɗaya ya ɗauki makami a kan ɗaya, ana iya ƙulla yaƙi, amma asalan ‘yan uwan juna ne. Bahaushe yana cewa ‘yan uba, ‘yan uba, gida ɗaya ne amma uwaye daban-daban. Addinin asalinsa musulunci ne, ya samu aka samu matsaloli a hanya. Annabi ɗaya idan mutum ya ce baya son sa, to ya rusa addinin gaba ɗaya. Duk wanda ya daga addini annabi ɗaya daga cikin annabawan Allah ya ware shi, ya ce shi baya son sa, to ya rusa addinin gaba ɗaya. To yan uwa, wannan shine. A Ubangiji subhanahu wata'ala yana mana bayani game da waɗanda za mu zauna lafiya da su da waɗanda ba a zaman lafiya da su. Duk waɗanda aka yi magana a kansu, an banna masu bautar gumaka, duk sauran nan musulunci ya shirya a zauna lafiya ne. Musulunci ya shirya a zauna lafiya tsakanin musulmi da yahudu. Musulunci ya shirya a zauna lafiya tsakanin kiristoci da yahudu. Haka suke so uku ɗin nan. Kowannensu yana jin Annabi Ibrahim alaihi salam nashi ne.
Yahuda suna tunƙaho da Annabi Ibrahim alaihissalam, Kiristoci suna tunƙaho da Annabi Ibrahim alaihissalam, Musulmai suna tunƙaho da Annabi Ibrahim alaihissalam, kuma shi ne asalin addini a yi, shi ne asalin addini. Saboda haka ashe asalin guda ɗaya ne, wani abu ne ke zuwa shiga tsakani. To muna fatan Allah ya ba mu ikon fahimtar yadda ya kamata mu zauna tare. Na'am. Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير، والله غفور رحيم.
Na to karatunmu ci gaba aya ta 7 a cikin Suratul Mumtahana. Allah maɗaukaki yana cewa asallahu an.